Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Sunana Nura Abdullahi, inda zan jagoranci shirin Crypto News Hausa na yau. Kafin mu fara shirin, muna da buƙatar mai kallo ya yi mana like, ya subscribe, ya sharing domin bunƙasa tashar da kuma samun sababbin update. A yau za mu fara da jaridar Uda Today, inda suka kawo labarin cewa adadin abin da aka siyar na Ripple a wannan first quarter na 2023 kusan ya haura abin da aka siyar a fourth quarter na 2022, wadda a wannan first quarter na 2023 an saida coins ɗin wadda darajar shi ta kai dala miliyan 361, wadda idan ka kwatanta da fourth quarter 2022, shi an saida wadda darajar shi ta kai dala miliyan 226, wadda hakan yake nuni ga cewa lallai an saida coins ɗin a wannan kwata sosai sosai. Duk da dai a wannan kwatan coins ɗin ya motsa sama da fourth quarter ɗin da aka wuce ta 2022 ɗin. Sai kuma nan inda Uda Today suka kawo labarin cewa wannan katafariyar exchange ɗin, wato Bitget, ta saki sabon research nata na demography changes, wato canjin alƙaluma, wadda canjin alƙaluman da suka yi zai ƙara sawa a karɓi cryptocurrency, wadda zai ƙara bunƙasuwa na karɓuwar cryptocurrency a duniya, wadda wannan ɗin babban nasara ne sosai sosai, kuma abin a jinjina wannan exchange ɗin ne. Sai kuma nan inda Uda Today suka kawo labarin cewa wannan founder na Cyber Capital mai suna Justin Bons ya yi iƙirarin cewa Bitcoins da Ripple da BNB da kuma coins ɗin nan na Stellar ba true decentralized finance project ba ne, inda yake ganin cewa ba decentralized project ba ne, centralized ne. Inda wannan ɗin ya faru ne sakamakon wani debate da ya sa a page nashi na Twitter ɗin yake nuni ga hakan, wadda wasu dai suka nuna cewa eh, wa'annan project ɗin decentralized ne, wasu kuma suke cewa a centralized ne, ba decentralized ba ne. Sai kuma nan inda Uda Today suka kawo labarin cewa wannan tsohon CTO na Ripple ɗin, wato Hammerton, ya yi martani ga waɗanda suke ikirarin cewa Ripple centralized ne, inda ya bayyana musu hujjoji, wadda dai duk wannan yamutsa hazon ya faru ne sakamakon wannan debate da shi wancan Cyber Capital, wato founder na Cyber Capital Justin Sun da ya yi, wadda hakan ne ya jawo cece-kuce ɗin, wadda har ya kai ga shi wannan tsohon CTO na Ripple ɗin ya fito yake magana, yake martani ga waɗanda suke cewa Ripple ɗin central, wato decentralized ne, ba decentralized ba. Ya bayyana musu hujjoji da yake nuna cewa Ripple cewa decentralized ne, ba centralized ba, wadda kusan ai ba a so project na cryptocurrency ya zama centralized, wadda idan ya zama centralized ɗin ma kusan ba laifi ba ne ai. Sai wadda yake nuna musu, wadda dai bayan ya gama wannan martanin nashi, wani ya fito dai ya ƙara mishi martani, ya bayyana cewa wannan dalilan da ya bayar na da yake nuni ga cewa decentralized ne, ai waɗannan ma ba hujjoji ba ne. Sai kuma nan inda Uda Today suka kawo labarin cewa burning rate na Shiba Inu ya tashi, ya yi tashin gauron zabi, inda kusan ya ƙaru da percentage 1998 a ɗan kwana ɗaya, wadda kusan aka yi burning na abin da ya kai ƙwaya miliyan 1 a kwana ɗaya, wadda wannan babban nasara ne sosai sosai. Kusan ga yadda burning rate ɗin ya ƙaru, kuma ga adadin abin da aka yi burning ɗin na ƙwaya miliyan 1, wadda wannan ɗin babban nasara ne sosai sosai. Sai kuma nan inda Uda Today suka kawo labarin cewa hackers sun yi hacking na wannan Base lending protocol ɗin, wato Polygon Matic, inda suka saci wani abu na USDC da USDT, wadda ga yadda Wu Blockchain suka fito suke bayyana yadda abin ya kasance. Kusan an yi hacking ne na Polygon POS, wadda ya jawo asara ta dala kusan miliyan 2, wadda daga cikin abin da aka yi hacking akwai USDC ƙwaya miliyan 1,450,000, wato wannan stable coins na USDC, da kuma USDT ƙwaya 58,000, da kuma wani coins mai suna GHST, wadda aka saci ƙwaya 9,000, wadda idan ka haɗa jimilla dai kusan dala miliyan 2 aka yi hacking kenan, wadda aka gano cewa ya yi transfer su, ya je ya yi converting nasu zuwa Ethereum, wadda aka gano ya yi converting zuwa Ethereum ƙwaya 1,070, wadda hakan yake nuni ga cewa fa gaskiya haka suna sharholiyansu a ɗan kwanakin nan.
Wadda akan ɗan ba su haƙuri ma wani lokaci su dawo da 80% su ɗauki 20%, wadda hakan yake nuni ga cewa lallai hackers ɗin nan suna gadara yadda suke so kuma suna sharholiyarsu yadda suke so a harkar cryptocurrency. Sai kuma inda Today suka kawo labarin cewa yanayin yadda technical data suke nuna cewa yana nuni ga cewa Shiba fa bai da wani ƙarfi da zai motsa a ɗan waɗannan kwanakin, akwai yiwuwar ma ya zuba ne. Wadda ga inda Arma yake ƙarin haske a kai cewa Shiba ɗin yanzu baya samun enough support wadda zai taimaka mishi ya motsa ya tashi. Wadda ga yadda pattern ɗin ya kasance, wadda suke nuni ga cewa yanayin wannan pattern ɗin bare ma coins ɗin ya motsa ba yanayin yadda ya nuna ɗin. Sai kuma nan inda Today suka kawo labarin cewa bayan Binance sun sanar da IEO, wato Initial Exchange Offering na wannan coins ɗin na EDU, kusan ya ja hankalin investors da dama, inda suka zo aka ga sun kwakwashi coins ɗin sosai sosai, wadda wannan coins ɗin ya yi farin jini. Sai kuma nan inda CoinDesk suka kawo labarin cewa babban bankin nan na ƙasar Hong Kong ya bayyana ƙananan bankuna na ƙasar cewa ba gudu ba ja da baya a kan harkar cryptocurrency, yanzu ma aka fara. Wadda wannan sun yi wannan maganan ne sakamakon ɗan koke-koke da suke samu na daga kamfaninnuwa na crypto cewa buɗe account, wato buɗe account na banki ɗin a area yakan ba su wahala, wato a ƙasar idan sun je buɗe banki su waɗannan kamfaninnuwa na crypto sukan sha wahala. Shine babban bankin ya fito yake bayyana ƙananan bankunan cewa su buɗe, gwara ma su buɗe musu kenan dai. Abin da yake nufi cewa gwara ma ya buɗe musu, maganan crypto ba ja da baya ta zo ƙasar kenan. Sai kuma nan inda Coin Telegraph suka kawo labarin cewa Binance ta ci gaba da baza hajarta a duniya, inda ta ƙara dai siyan wata exchange a ƙasar Japan ɗin, inda ta siya exchange mai suna SEBC, wadda wannan ɗin babban nasara ne sosai sosai. Sai kuma nan inda Coin Telegraph suka kawo labarin cewa a yayin da Bitcoin traders suke ƙoƙarin sai da coins nasu, kusan balance na Binance, wato balance na bitcoins a Binance ya yi tashin gauron zabi, inda yanzu ake da bitcoins wadda ya kai 1.5 billion a ita wannan exchange ɗin ta Binance, wadda kuma wannan ya adadin wannan bitcoins ɗin ya ƙaru ne sosai sosai a cikin wata ɗaya kawai. Wadda wannan ɗin analyst suke maganan cewa, masu hasashe suke ganin cewa wannan me yake nufi kenan, akwai yiwuwar a samu bulls ne ko kuma menene? Sai kuma nan inda Cryptopolitan suka kawo labarin cewa wannan kuɗin na yuan, wato kuɗin Chinese, wannan kuɗin China ɗin ya samu karɓuwa sosai sosai a hada-hada na waje fiye da dala a yanzu, wadda yake ƙara bunƙasuwa, wadda ita kuma dala take ƙara faɗuwa a hada-hada na yau da gobe na ƙasashe na waje. Wadda wannan idan mutum yana jin labari ya sani cewa ai a kwanan nan kusan China takan yi ƙoƙarin mamaye duniya sosai sosai. Sai kuma nan inda Cryptopolitan suka kawo labarin cewa 'yan majalisa na South Korea sun yi approving na regulation bills a karo na farko, wadda a wannan babban nasara ne sosai sosai. Sai kuma nan inda Cryptopolitan suka kawo labarin cewa wannan hukumar ta Commodity and Future Trading ta ƙasar America ta nuna tir, ta yi tir dangane da abubuwan da suke faruwa a cikin harkar cryptocurrency wadda ba bisa ƙa'ida ba. Sai kuma nan inda The Crypto Basic suka kawo labarin cewa Coinbase, wato shari'ar da ake yi na Coinbase da hukumar nan ta Security and Exchange Commission, akwai yiwuwar a gama shi da wuri-wuri saboda shari'a ta SEC da Ripple. Wato in ka kwatanta da shari'a ta Ripple, wannan shari'a na Coinbase ya fi motsawa sosai sosai, ma'ana an fi yin shari'an da gaske fiye da na Ripple ɗin, wadda na Ripple ai an kwana biyu ana yi sosai sosai, wadda wannan amma shi ba a jima da fara shi ba har an kusa kaiwa ga gaci. A wannan babban nasara ne sosai sosai. A nan muka ƙarshen shirin. Muna da buƙatar mai kallo ya yi mana like, ya subscribe, ya sharing domin bunƙasa tashar da kuma samun sababbin updates. Na gode, a huta lafiya, sai kun ji mu a cikin wani shirin.